Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya tashi lafiya, Allah ya sa haka. Sunana Bazalla. To jama'a, tambaya ce da ni. In dai ka san ƙasar Najeriya sosai, wannan titin a wace jiha yake? Kun ga wannan motocin da suke wucewa da wannan wadda ta tsaya. To ƙasar ruwa ne, jirgin ruwa ne za su zo su wuce. Yanzu in mai keken nan ta wuce, sai titin ya yi sama, sai jiragen ruwa su wuce ta ƙasa. Malam, tsaya dai ka ga ikon Allah. Kai, inda aka ci gaba an ci gaba. Amma mu ƙasashenmu kurum sai dai aljihun wasu daga cikin shugabanninmu su ne suke ci gaba kawai. Amma al'umma kuwa ko oho, ko oho. Allah duba ikon Allah ka gani. Kuma duk fa wannan ci gaban fa ba wai fa sun same shi ne ta hanyar harshenan wasu ba ko al'adun wasu. A'a, ta hanyar harshenansu ne da al'adunsu. Ba kamar mu da muke sakin al'adunmu da yarenmu muna ganin abubuwan wasu sun fi namu. Alhalin kuma shirme ne. Kayan aro abin banza ne. Ku duba fa. Ku ga titin nan yadda ya sama. To, jiragen ruwa ne za su wuce ta ƙasa. Hai, hai jama'a, a'a. Inda aka ci gaba an ci gaba. Allah ka shiryar da mu da shugabanninmu, wayyo Allah. Kun ga ga wani dogon farin abu nan yana tahowa, to jirgin ruwa ne. Ku ga dai ikon Allah. Aka ce ikon Allah sai kallo. Wasu mun san in muna kawo musu irin waɗannan abubuwan baƙin ciki suke, suna jin haushi. Suna ganin a'a kamar zagin ƙasanmu muke ko mene. A'a, ba zaginta muke ba. Muna yi ne don a yi kishi. Duk wanda ya samu nan gaba ko ma wane ne ya yi kishin wajen yi mana irin waɗannan abubuwan. Ko kuma in gwamnati ko wani wanda yake riƙe da madafun iko in ya gani ya ji haushi, in ya ji haushin amma ya yi mana. Mu fatan mu kenan. Kun gani to yanzu titin gashi nan yana ƙasa, yana ƙasa. Sannan kowa ya tafi sai ku ga motocin sun wuce. Kun gani yana ƙasa? Kun gani yana ƙasa. To. Kun gani? To, yanzu za a wuce kenan.